Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta kama waɗannan matasa da kuke gani. Akwai Muhammad Aliyu ɗan shekara 25, da Buhari Umar ɗan shekara 19, da Anas Ɗahiru ɗan shekara 20, da Sama'ila Musa ɗan shekara 20. Dukansu suna zaune a ƙauyen Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Jibiya. An kama su da laifin haɗa baki da haurawa gidan wani bawan Allah da yin ta'addanci da kisan kai da fashi da makami. Sun shiga gidan wani bawan Allah da ake ce masa Babangida Muhammad, a duk a wannan ƙauye nasu na Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Sun faro masa da iyalansa, inda suka kashe mutum biyu daga cikin iyalansa, da mahaifiyarsa Sa'adatu Muhammad 'yar shekara 70, da yarinya ɗiyarsa 'yar shekara 15, Aishatu Babangida. Sannan suka raunata 'ya'yansa, da Muhammad Babangida ɗan shekara 11, Fatima Babangida 'yar shekara 6, Umar Babangida ɗan shekara 7, da Abubakar Babangida ɗan shekara 4. Suna nan ga su a hannunmu, kuma za su yi muku bayani kaɗan. Yi gaba. Ya sunanka?
Anas Ɗahiru.
Ka buɗe baki. Ya sunanka?
Anas Ɗahiru.
Shekara ka nawa?
20.
20. A ina kake da zama?
Tukari can Ɗan Tudu, Jibiya.
Ɗan Tudu. To me ya faru? Gaya mana.
Mun sun tadda ni wajen maulidi, sai muka dawo daga wajen maulidi, mun zanna nan kusa da gidan. Shi Muhammadu babban ya ce gaskiya shi kuɗi yake so. Ga kuma dama kusa da gidan da nake yin aiki ne. Ga gida nan katan akwai icce ƙofa gidan. Amma da niyyar sata dai da aka shiga. Shi Muhammad yana shiga, tsohuwa ta taso dai da ihu ne za ta yi barayi. Shi ne ya buge ta sada za mu shiga.
Da me ya buge ta?
Da taɓarya.
Ita ce waccan?
Eh.
Ta. Aha, sai aka
Sai muka bi shi. Ya ce gaskiya ga tona mu asiri za ta yi, ya gama da ita. Su kuma yara suna cikin ɗaki. Sai muka shiga. Ni na shaƙe Aisha, hannu aza mata wani.
Ita wannan da ta mutu?
Eh.
Kai ka shaƙe ta?
Eh.
Da me ka shaƙe ta?
Da hannu. Sai Sama'ila ya miƙo min ƙarhen na aza mata.
Wani ƙarfe?
Kuma ga shi can.
Wancan ƙarfen tirela?
Eh.
Da shi kuka shiga gidan?
A'a, na gidan ne.
Na gidan ne?
Eh.
Sai ka dankara mata shi?
Eh.
A kai?
A'a, ga wuya.
Aha.
Shi kuma Sama'ila shi ne ya bubbuga musu wannan ƙarfe ga wuya.
Waɗannan yaran ƙanana?
Eh.
To me kuka ɗauka a gidan?
An ɗauki turame, sai wani Eh, sai asusu haka.
Turame na atamfa? Eh.
Kulle yake.
To ai ga ba a kawo turaman nan ba, ina suke?
Ba a gane su ba.
Waye ya batar da su?
Da muka tahi can kusa da gidan Muhammadu wannan babban. Mun kusa zuwa can kusa da gidan ya, sai aka samu haka wani wuri ne mai ciyawa dogaye bayan wani gida. Ya ce, "Anas, ka yi wani bako zai yi turi wajenka, ya zo yana can ma yana bacci." Na ce mai to, wayan ma ba ta da caji. Ya ce to, abinda za a aza kayan nan sai da sahe zan zo in ɗoka, sabida kab bakon in ya gani dole sai ya tambayi ko mene ne. Da aka aza kayan, ya ce zai zo ya ɗoka. Sai muka shiga gida. Sai wansa yake ya wannan bawan Allah na tashi, ya ce, "Anas, jiya ina ka zo?" Bai san dawowar mu ba dama. "Ina ka ji jiya na zo in yi turi wajenka?" Sai na ce, sai shi wanga Muhammad ya ce daga bai kwana nan gida ba. Na ce eh, na je wajen maulidi har aka yi tamsiliya. Shi ne ya ce ba kwana ba. Sai na ce mai i, ba nan na kwana ba. Shi kenan muka tashi rana Alhamis ne da amma wansa yake. Mun tashi sai muka hito baki ɗaya hada bakon. Da muka hito baki ɗaya hada bakon, mun taho inda za mu rabu. Sai ya tsaya. Da ya tsaya, wasu bidiyoyi dai suka da shiga. Daga nan sai muka taho. Shi Sama'ila ya tai kasuwa. Sai Buhari ya muka taho nan wajen rasuwa. Ya ce zai je wajen Eh.
Wajen inda kuka yi kisan? Kuka je wurin?
Eh. Ya ce shi zai je wajen uban gidan ya inda yake tsaron kunu Buhari. Sai na ce to, ina nan za a yi sallar gawa.
Sai 'yan sanda abin nan suka zo suka da ni in tsaka tsami. Ba nan na kwana gidan ba.
To ya aka gane ka?
Akwai yaron da ya gani gidan, ni da ban riya fuskata ba, wanda ake ce mana mama.
Wani yaro daga ciki ya gane ka?
Eh, shi ya gane ni dama.
To alhamdulillah, mun gode.
To tun ga da sannan suka taho da ni na kwana nan police station. Su kuma su uku sa kwana ran nan gidan, ban sani ba an ɗauko kayan ba a ɗauko ba, ban sani ba.
Kaya dai suna wurinsu.
Eh.
To mun gode, ku je ku zauna.